Manoma a Zamfara sun koka saboda yawaitar hare-haren 'yan bindiga. Makusantan Buhari sun fara jayewa zuwa ga Tinubu. Abba Kabir Yusuf ya gayyaci Muhammadu Sanusi na II a bikin rantsar da shi. Shugaban ƙasar Nijar Bazoum na adawa da matakin tura fararen hula yaƙi a Burkina Faso.
Za ku iya kasancewa da mu a shafukanmu na TikTok, Instagram, Twitter, Facebook da YouTube da ma babban shafinmu na intanet wato www.faramediaservice.blogspot.com domin ganin dukkanin labaran da muke yaɗa muku a kowane lokaci.
To sai ku gyara zama domin jin cikakkun labarun. Ni ne Nura Muhammad. Al'umma a wasu yankuna a yankin ƙaramar hukumar Maru a jihar Zamfara da ke arewa maso yammacin Najeriya sun koka yadda hare-haren 'yan bindiga ke neman haramta masu yin noma. Mazauna ƙauyukan, musamman waɗanda ke zaune a masarautar Ɗansadau da ke ƙaramar hukumar Maru, sun shaidawa BBC cewa duk da bayanan da ke fitowa na samun sauƙin hare-haren 'yan bindiga a yankunan nasu, har yanzu tsugunne ba ta ƙare ba, domin har yanzu akwai wannan matsala a yankunansu. Wazirin masarautar Ɗansadau Mustapha Umar ya shaidawa BBC cewa a yanzu 'yan bindigar sun hana mutane zuwa gona. Ya ce tafiyar kilomita guda mutum bai isa ya yi ba, domin mahara sun samu wani waje sun zauna duk sun tare hanya. Shi ma shugaban ƙungiyar 'yan sintiri a ƙaramar hukumar Maru, Abubakar Haruna, ya faɗa wa BBC cewa a yanzu ɓarayin dajin na neman su mayar da mutanen Ɗansadau da kewaye bayi. Ya ce a yanzu ƙauyukan da dama da ke Ɗansadau na cikin halin ƙunci da damuwa saboda hare-haren da ake kaiwa a kowane lokaci. Shugaban 'yan sintiri ya ce a yanzu kwata-kwata babu wanda ya isa ya je gonarsa ballantana ya noma abin da zai ci. Jihar Zamfara dai na daga cikin jihohin arewacin Najeriya da ke fama da matsalar tsaro, musamman ta 'yan fashin daji waɗanda ke kai hare-hare a garuruwa da ƙauyukan jihar, baya ga satar mutane domin neman kuɗin fansa da kuma satar dukiyoyin al'umma mazauna yankuna daban-daban a jihar. Duk da iƙirarin da jami'an tsaro ke yi na shawo kan matsalar 'yan fashin dajin, amma har yanzu ba su daina kai hare-hare a yankunan jihar ba. Mai taimakawa shugaban ƙasa ta fuskar yaɗa labarai da hulɗa da 'yan jaridu Garba Shehu ya ce wasu daga cikin hadiman shugaban ƙasar Muhammadu Buhari sun fara janye jiki suna komawa ɓangaren shugaba mai jiran gado Bola Ahmed Tinubu. Garba Shehun ya bayyana irin wannan halayya da wasu ma'aikatan gwamnatin Buhari ke nunawa a matsayin ɗabi'ar halin ɗan adam. Ya ce abu ne da kowa ya sani cewa wannan ɗabi'ar mutane ce, amma yadda hadimai ke janye jiki suna komawa wajen gwamnati mai jiran gado ya bambanta da wanda ya faru a lokacin tsohuwar gwamnatin shugaban ƙasar Goodluck Jonathan. Garba Shehu ya ce akwai bambancin janye jiki a baya da na yanzu, saboda lokacin Jonathan da suka janye da yawa suka nuna fushinsu ne akan gwamnati a wancan lokacin. Garba Shehu ya ce yanzu baƙin da suke zuwa sun ragu, kuma fadar shugaban ƙasar ta samu samun sauƙin baƙi ba kamar da ba. A nan kuwa gwamnan Kano da zai karɓi rantsuwa a ranar Litinin mai zuwa, Injiniya Abba Kabir Yusuf, ya gayyaci Khalifa Muhammad Sanusi na II a bikin rantsar da shi a jihar Kano. Za a yi bikin ne a ranar 29 ga watan Mayu a filin wasa na Sani Abacha a Kano. Cikin wasiƙar gayyatar da ya aike masa da ita, Abba Kabir Yusuf ya bayyana irin ƙima da darajar da zuwan tsohon sarkin na Kano zai yi a wajen bikin. Ya ƙara da cewa kasancewar shi a wajen bikin ba wai zai ƙayatar ba ne kawai, amma zai kasance muhimmin ci gaba da goyon baya gare su.
Sai dai kakakin gwamnan Kano mai jiran gado Sanusi Bature Dawakin Tofa ya ce ba wai Sarki Muhammadu Sanusi kawai aka gayyata ba a bikin rantsuwar ba, an gayyaci Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso da Aliko Dangote da Abdulsamad Isyaku Rabi'u da wasu manyan mutane na Najeriya da ƙasashen waje. Wata majiya ta shaidawa Fara'a TV cewa sauran sarakunan Kano guda biyar su ma an aike masu da goron gayyatar. Ana dai ci gaba da shirye-shiryen bikin rantsar da shi ne a matsayin gwamna a ranar Litinin mai zuwa. Idan muka tsallaka ƙasashen ƙetare kuwa, shugaban jamhuriyar Nijar Bazoum Mohamed ya bayyana adawarsa ga tsarin hukumomin sojin Burkina Faso na ɓullo da sabon tsarin ɗaukar fararen hula da za su dafa wa dakarun ƙasar a yaƙin da suke yi da 'yan adawa, wato a yaƙin da suke yi da 'yan ta'adda da suka addabi wasu yankunan ƙasar. Yayin wata hira da jaridar Jeune Afrique, Bazoum ya ce yana mai matuƙar nuna adawarsa da kuma ƙalubalantar tsarin da hukumomin sojin Burkina Faso na amfani da fararen hular waɗanda ba su da ƙwarewa da ta dace wajen amfani da makaman da ake ba su a fagen daga. Shugaban ya ce tsarin ya saɓa wa dokokin ƙasa da ƙasa, yayin da Burkina Faso da wasu ƙasashe ke aiki ƙarƙashin dokokin kare haƙƙin bil'adama, bai dace su zura ido a wannan lokaci da suke fama da faɗi tashi da nuna kawar da wa 'yan ta'adda daga cikin ƙasashensu hakan ya faru ba. Shugaban jamhuriyar Nijar Bazoum Mohamed ya bayyana cewa tabbas wasu za su bayyana rashin gamsuwarsu da matsayin da suka ɗauka, wanda shine na gwamnatin Nijar, kan wannan tsarin na sojin Burkina Faso da suka ɓullo da shi na ɗaukar wannan mataki. To duka-duka labarun kenan, a madadin dukkanin waɗanda suka tallafa har labaran suka zo gare ku, ne Nura Muhammad ke cewa sai an jima.